Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa farashin sufuri ya yi tashin gwauron zabi a jihohin Nijar da ke maƙwabtaka da tarayyar Najeriya. Kamar yadda rahoton ke cewa, al'ummar jihohi irin su Damagaram, Maraɗi da Diffa da Konni na kokawa kan ƙaruwar tsadar farashin sufuri. Lamarin dai ya samo asali ne daga cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi. Kamar yadda kowa ya sani, galibin mazauna waɗannan jihohi suna amfani ne da man tarayyar Najeriya saboda sauƙinsa idan aka kwatanta shi da na jamhuriyar Nijar. To amma a yanzu kusan farashin ya zo ɗaya bayan da zaɓaɓɓen sabon shugaban Najeriya ya cire tallafin man fetur mai. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, amin summa amin.